Mutane cikin Shikal, Bankuku da kewaye, salamu alaikum. Ina so a madadina da madadin jama'a da suka rako ni cikin wannan tahiya in muku sahihiyar godiya da wannan babban taro da kuka shirya mumu yau maraicen nan garin Icigin. Na gode matuƙa, na gode musamman ma mutane da suka zo tun da sahe. Watakila wannan yaran wanda suke bisa raƙuma da dawaki tun jiya ne suka shiga wannan aikin na su zo su kama mumu a wannan taro. Kenan wajibi ne mu musu matuƙar godiya da wannan goyon bayan da suka kawo ma jam'iyyar PNDS Tarayya, wannan babbar gudunmuwa da suka kawo mu domin taron nan naku ya yi armashi. Na gode, Allah saka da alheri. Yau gashi Allah ya kawo mu mu halari wannan babban taro nan yankin nan na Kurfey Centre. Kuma ina so kafin in ci gaba da jawabi na in ma président ɗinmu na sous-section, Alhaji Yaro, matuƙar godiya da wannan ƙarfin da ya mumu. Ina so in jinjina mishi saboda irin su ne suka kafa Tarayya da su Habibu da sauran abokai wanda ba za ni iya zana sunayensu ba, kuma suka riƙe tubarkalla, abun ya ci gaba. Yau gashi nan mutanen da da suke hamayya da su, irin su député Muhammadu Na Samu, sun zo sun shiga jam'iyyar Tarayya, sun ƙarfafa wannan jam'iyya. Kenan wannan yankin nan, alhamdulillahi, yau kowa ya tabbata cewa ya zama yanki na jam'iyyar PNDS Tarayya. Ina so in ma duk abokai wanda suka riƙe wannan jam'iyya, wannan daman ce yau na samu zauwa ta ta fari a matsayina na shugaban jam'iyyar Tarayya nan Kurfey Centre. Dole kenan in ma mutane da suka riƙe wannan parti godiya, saboda albarkacin aikin nan nasu ne yau muke samu irin wannan karuwa. Na gode muku ku duka gaba ɗaya, Allah ya saka muku da alheri. Jama'a, wannan taron kun shirya shi kuma kun gayyace ni, na zo da farin ciki, kuma tubarkalla, farin ciki na ya ƙaru sabili abin da ido na ya gwada mini. Lalle na gan jama'a tubarkalla sun taru, kuma na gan kyakkyawar niyya, kuma na shaida wannan ƙaruwa da muka samu yau. Gashi nan ɗazu député Muhammadu Na Samu ya yi magana, ya yi shelar kewa ya shiga Tarayya. Wannan abokin nashi Habibu Kane, shi ma wanda ya magana a madadinsu gaba ɗaya, ya ce ya zo tare da député Na Samu. Akwai sauran mutane da suka hito daga jam'iyyar CDS Rahama ta Muhammad Usman, akwai mutane da suka hito daga jam'iyyar Lumana. Wannan babban ci gaba ne, wannan alheri ne, abun farin ciki. Na ji daɗi kuma ina musu godiya. Jama'a, wannan alherin da muka shaida, sakamakon su ma sun gai irin aiki da yau shekara 5 muka yi tunda Allah da al'ummar Niger suka sa Muhammadu Yusufu ya hau karagar mulkin Niger. Ɗazu duk mutane da suka yi magana da sunanku, akwai kuka koke-koke da suka yi. Président ɗinmu shi Alhaji Yaro da ya fara magana ya yi zancen hanya. To ina so Alhaji Yaro maka albishiri, wannan hanya an riga an ba da kwangilan nata. Wannan hanya za a yin ta a cikin lokaci kankani insha Allah. Ba za a bata lokaci ba, a gaya ma jama'a a ko'ina.
Insha Allahu, da yardan Allah, aikin nan ya tabbata, za a yi shi ba tare da za a ɓata lokaci ba, insha Allahu. Ɗazu kun mumu koken samun wutan lantarki, ga shi nan mun zo tare da Khalid Alhassan, shi ne directeur général na Nigelec. Albishirin da za ni muku shine wannan motar da muka kawo Shikal, mu ne muka fara kawo wuta nan Shikal. Mun kawo ta Luma, mun kawo ta Gawo, mun kawo ta sauran wurare, amma bai isa ba. Insha Allah wannan motar za a hidda shi, za a janye wuta daga Bankuku a kawo shi a Shikal, zai bi garuruwan. Kenan koken nan naku biyu, alhamdulillahi, mun zo mu muku albishir, kuma ba da niyya mu yi wata yaudara koko mu yi ƙarya, insha Allah. Ɗazu Alhaji Yaro ya mumu zancen matsalan ƙarancin abinci sanadiyan ƙarancin ruwa da aka shaida nan wannan yankin na Kurfey Centre. Shi ma mun ji wannan koken nashi, kuma za mu isar da saƙon nashi inda ya kamata can wurin shugaban ƙasa, domin a samu a ɗauki matakai da suka dace ba tare da an ɓata lokaci ba, domin a tallafa ma jama'a saboda a rage musu wahalan wannan ƙarancin abinci. Abin da muka saba yi, kun sani, yau da shekara 5 da Président Issoufou ya hau mulki, babu ranin da ba a buɗe magasin da yawa cikin ƙasa a kawo hatsi a saida muku shi buhu guda jika 13. Na san a wurare da yawa akwai irin wannan magasin. Wani lokaci ana ba da kyauta, amma mahi yawan lokaci ana saida muku shi da arha. Wannan siyasa, alhamdulillahi, ta yi tasiri, kun shaida, saboda tunda Isufu Muhammadu ya hau mulki, ba a taɓa ganin buhun hatsi ya kai jika 25, jika 30, jika 40 kamar yadda aka saba gani da. Saboda muna kawo hatsi da yawa, président yakan aika hatsi da yawa a kawo shi a karkara, komin nisan wurin, a saida ma talaka buhu guda jika 13. Wannan ne in kuka lura ya sa tun lokacin nan ba a taɓa ganin farashin hatsi a kasuwanni ya haye kamar yadda aka saba gani a da. To a wannan gami shi ma insha Allahu za mu yi amfani da wannan hikimar, kuma za mu ɗauki matakai na mu kawo wannan tallafin da sauran wuri kafin mutane su matsu da ƙarancin abinci. Wannan alƙawari shi ma na uku ne da na ɗauka nan gabanku, insha Allahu. Jama'a, 'yan uwa, yau shekara 5 Président Isufu Muhammadu ya hau karagar mulki. A lokacin nan akwai alƙawuran da ya ɗauka, alƙawari guda takwas ya ɗauka, ba za ni zana su su duka gaba ɗaya nan gabanku, amma akwai cikinsu wanda za ni magana a kai, za ni waiwaya a nan gabanku tare da ku domin mu ga ina ne muka kwana dangane da alƙawuran nan da Président Isufu ya ɗauka. Alƙawari na farko da ya ɗauka shine ya tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasa. Wannan a cikin programme de renaissance shine axe na fari: tattalin demokrasiya, tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Da zarar muka zo iko, kuna tune ku mutanen wannan yankin wanda suke maƙwabtaka da Mali, mun fuskanci matsalar yaƙi a Mali. Kun shaida da idanunku. Na taɓa zuwa Abala, na gan sansani na 'yan Mali masu gudun hijira. Na taɓa zuwa Ayorou, na gan sansanin na 'yan Mali masu gudun hijira. Mun fuskanci babban matsala ta rashin tsaro. Amma tubarkalla, da yake da muka hau mulki, Président Isufu bai ɓata lokaci ba, bai yi kwana ba, ya ba ma soji kayan aiki, ya sai musu motoci da ba taɓa saya musu ba, masu inganci, masu yawa, masu albarka.
Ya saya musu makamai sabi, su ma masu inganci. Nan kun shaida wannan yankin nan namu, muka tsare shi, muka tsare ƙasanmu, muka tsare 'yan uwanmu na wannan yankin. Alhamdulillahi, yau a cikin wannan yankin nan, in ƙasar Walam ne, in ƙasar Tilaberi can wajen Ayorou ne, in nan ƙasar Kurfai ne, a ko'ina cikin ƙasar nan tamu za ka tahiya, ka je lahiya, ka koma gidanka lahiya, ba tare da ka ji tsoron komi ba. Da kuna tune arewacin da Tilaberi kullum ana fuskantar matsala tsakanin makiyaya da manoma, tsakanin Abzinawa Bugaje da Fulani, tsakanin Zabarma da Fulani. Amma tun da mu muka hau mulki, wannan matsala alhamdulillah ta ƙare a ko'ina. Yau kuna ganin motoci cike da soji, garde, gendarme, police suna patrouille cikin wannan ƙasar. A ko'ina suke zagaya, komin nisan wurin. Kuma abin da nake so ku sani, wannan motocin na patrouille da kuke gani nan, a ko'ina ake ganin su. Ni na zagaya cikin ƙasar Diffa, na zagaya Maraɗi, na zagaya Zinder, na zagaya ko'ina, na zagaya Dosso, babu jiha inda ban tayi ba, kuma babu jiha inda ban tayi iyaka ba. Amma alhamdulillah, wannan motoci komin nisan gari talaka suna ganin su. Su ne suka tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Yau tubarkalla, kaman ba mu da matsalar Mali a iyakanmu, kaman ba mu da matsalar Libya a iyaka, kaman ba mu da matsala Boko Haram a iyakanmu can. Ƙasanmu kwanciyar hankali da zaman lahiya sun tabbata. Wannan alkawari ne na farko da Président Issoufou ya ɗauka gaban jama'a, kuma ga shi nan tubarkalla ya tabbata. Shi ne nake so kowa sani. Président Issoufou ya yi alkawari ya yi tattalin ilimi. Shi ma ɗazu na so a ba ma monsieur le maire na Shikal magana, ya gayi yawan kilasosin da muka gina. Ina so jama'a ku sani abin da kuka shaida ne, kuma ina so ku sani lalle saboda yawan kilasoshi a karkara da aka gina tun zamani aka samu 'yancin kai ba su kai yawa kilasoshi da muka gina a shekara 5 na mulkin Issoufou Mahamadou. A je a ƙirga kuma za a ga haka nan zai tabbata insha Allah. Ban san adadin CEG da aka buɗe nan ƙasar, amma na imani yawan CEG da muka buɗe yau shekara 5 da muka hau mulki ya tsare CEG, yawan CEG da aka gina shekara 60 kafin mu zo mulki. Na imani haka shi ma. Wannan lalle nuna kula da ilimi daidai alkawalin da Président Issoufou ya ɗauka na cewa zai tattalin ilimi. S'il vous plaît, s'il vous plaît, vous suivez, s'il vous plaît. Alkawali na uku da Président ya ɗauka shine zai tattalin kiwon lahiyar jama'a. Shi ma in monsieur le maire ya yi magana, watakila zai ba mu bayani, amma abin da na sani, da ba ku da docteur a Shikal, watakila yau kuna da shi. In ba ku da shi ma kawo muku shi. Yau an kawo shi. Da babu docteur nan Bankuku, na imani yau akwai shi. Tana yiwa ya yi guda ma, in kuma babu za mu kawo shi. Saboda docteur mun ba su aiki mutum 700, wanda mu da kanmu muka sa su aiki. Abin da muka iske mutum 350 docteur, amma wa'annan duka su ma suna zaman docteur, sai dai babu aiki. Président Issoufou ne ya ba su aiki, kuma ya ce su je su ma talaka magani. Duk ilahirin commune ya kamata a ce akwai docteur, inda babu ba mu yarda ba, za mu kawo insha Allah, kuma za mu tilasta su ma talaka aiki. Président Issoufou ya yi alkawari ya kawo ruwa ga talaka duk inda ya kamata. Shi ma an yi aiki, watakila monsieur le maire da ya yi magana zai ba ku bayani. Sai dai na saba ce ma jama'a, matsalar ruwa babban matsala ce, babban matsala ce a ko'ina har yau take cin tuwo, take mumu cin tuwo a ƙwarya. Amma insha Allahu za mu ci gaba da ƙoƙarin da kuka shaida, kuma za mu magance ma wannan matsala ita ma.
Amma abin da aka ƙaru da shi, shi ma alhamdulillahi babban arziki ne. Président ya yi alƙawari ya tallafa ma manoma da makiyaya. Wannan na gan ruwa da nake zauwa nan, ya kamata a ce yau Initiative 3N an ɗauki matakai domin a samu amfanin wannan ruwan. Amma da haka, alhamdulillahi, siyasa tamu mun tallafa ma manoma ta hanya a ba su iri na zamani, ta hanya a ba su taki na zamani. Muna irin wannan aiki na kori, aiki na ruwa irin wannan a wurare diya. Muna tallafa ma mata da irin agaji da ake kawo musu na awaki da shanu da sauransu, na aiki da ake kuma ake biyan mutane. Akwai a wurare diya mutane ba sai sun yi aiki ba, inda muka gane gajiyayyu ne ake musu a cikin shekara, wata rana wata 6, wata rana wata 8, wata rana fiye da haka, ake ba su kuɗi tsaba kowane wata domin a tallafa musu. Na san a nan ma ana irin wannan siyasar.
Mun yi mun gani, mun gode.
Yauwa, na gode.
Ka yi mun gani, mun gode.
Amma babban arziki dangane da matsalar yunwa shine wanda ɗazu na yi magana a kai, na a kawo a buɗe magasin domin a karya farashin hatsi a cikin kasuwanni. Talaka sun ci moriya wannan hikimar, insha Allah. Président ya tallafa ma manoma, ya tallafa makiyaya ta hanya a kawo abincin bisashe, a saye shi da tsada, shi ma a sai da musu shi da arha. Shi ma duk da ƙarancin ruwa da muka shaida shekara 3 cikin 5 da muka yi mulki, alhamdulillahi, bisashe ba sa irin wannan mutuwan da aka saba gani a da. Mun ma kare su da irin wannan mutuwan, kuma za mu ci gaba da irin wannan tallafi domin makiyayanmu su saba ba ma bisashe abinci, su agaza musu domin aikin nasu na kiwo ya yi inganci. Zance na ƙarshe wanda za ni yi shine ya shahi batun hanya. Hanya, ku mutanen Filinge kun shaida hanyar da aka yi wanda ta taso daga Filinge ta ta yi Abala, za ta wuce Tawa. Kuma wannan hanyar da za a yi tsakanin Balleyara Filinge, shi ma an ba da kwangila, shugaban ƙasa shi da kanshi ya zo ya fara, ya ba da incin, ya ba da izinin kai a fara wannan aikin. Kuma da wannan hanya ta Daɓe, ba wannan kaɗai ba wanda ta taso daga Bankuku ta zo nan Shikal ta je Filinge ba. A wurare diya mun ba da umarni na a yi darasi domin duk inda akwai babbar kasuwa a karkara a mata hanya. Wannan shine burin shugaban ƙasa Isufu Muhammadu. Wannan shine alƙawarin da ya ɗauka a nan Kurfai da ko'ina cikin faɗin Nijar za a yi wannan aiki. Jama'a 'yan uwa, Jama'a 'yan uwa, mutanen Kurfai Centre, lalle yanzu da na ce muku za mu waiwaya mu ga irin aikin da muka yi, ga shi nan kun lura da irin ƙaruwa da aka samu.
Mun gani, mun gode.
To, wannan ƙaruwar muna so ta tabbata domin ta ƙara afki, ta ƙara albarka in aka jaddada ma Président Isufu Muhammadu goyon baya. Zaɓe da yake gabanmu, saura tsakaninmu da shi wata guda da 'yan kwanaki, ba su kai kwana 20 ba. Wata guda da kwana 20 muna.